Mutanen biyar da ake zargin su da ƙoƙarin yin balaguro zuwa ƙasashen ƙetare ba kan ƙa'ida ba, an kama su a wajajen Dawanau bayan gudanar da bincike tare da samun rahotanni daga al'umma. Waɗanda ake zargin sun yi dana sanin aikata laifin, a inda suka nemi a mayar da su gida don zama tare da iyalansu. Kwanturolan Hukumar Kula da Shiga da Fice ta ƙasa shiyyar Kano, Dauda Bagari, ya nanata ƙudurin hukumarsa wajen tsare iyakokin ƙasar nan daga dukkan ayyukan ɓata gari.
Muna kira ga duka al'umma da duk inda suka ga ana yunƙurin fitar da irin waɗannan samari da 'yan mata, don Allah su sanar da mu, kuma kada su ƙasa ƙasa a gwiwa. A duk lokacin da suka zo za mu saurare su don mu daƙile irin wannan mummunar ɗabi'a.
Bayan kammala dukan bincike, za a mayar da waɗanda aka yi fataucinsu ga iyalansu. Elizabeth Sila, labaran NTA.